Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na English Lessons in Hausa Part 2. Wannan shirin na English Lessons in Hausa shiri ne wanda aka tanaje shi domin a dinga kawo wa masu sauraro a yanda ake magana da Turanci. Yanzu kada dai a manta, a cikin shirin da ya gabata mun yi bayani akan yanayin yanda ake gaisuwa da Turanci, yanda ake gaisar da wanda yake gaba da kai, da kuma normal greeting idan za ka gaisar da wanda yake sa'anka. To a cikin wannan shiri kuma za mu fara da jin yanayin idan za ka tambayi mutum yaya sunanka, daga ina kake, ina za ka je, da dai sauransu. To idan za ka tambayi mutum yaya sunanka da Turanci shine "What is your name?" Yaya sunanka? What is your name? Yaya sunanka? What is your name? Yaya sunanka? Idan kuma mutum zai amsa shine "My name is Ishaq." Sunana Ishaq. What is your name? Yaya sunanka? My name is Ishaq. Sunana Ishaq. From where are you? Daga ina kake? From where are you? Daga ina kake? Daga ina kake shine "From where are you?" I am from home. Daga gida nake. I am from home. Daga gida nake. I am from home. Daga gida nake. Where are you going? Ina za ka je? Where are you going? Ina za ka je? An ce "From where are you?" daga gida kake. From where are you? Daga ina kake? I am from home. Daga gida nake. Where are you going? Ina za ka tafi ko ina za ka je, duka ɗaya ne. I am going to school. Makaranta zani. I am going to school. Makaranta zani. Idan kuma za ka tambayi mutum kamar ina yayanka yake, where is your elder brother? Ina yayanka yake? Where is your elder brother? Ina yayanka yake? Where is your elder brother? Ina yayanka yake? My elder brother is at work. Yayana yana wurin aiki. My elder brother is at work. Yayana yana wurin aiki. When is he coming back? Yaushe zai dawo? When is he coming back? Yaushe zai dawo? He will come back at evening. Zai dawo da yamma. He will come back at evening. Zai dawo da yamma. Where is your elder sister? Ina yayarka take? Where is your elder sister? Ina yayarka take? My elder sister is at home. Yayata tana gida. My elder sister is at home. Yayata tana gida. My elder sister is at home. Yayata tana gida. What is she doing at home? Me take yi a gida? What is she doing at home? Me take yi a gida? What is she doing at home? Me take yi a gida? She is cooking food for us. Tana girka mana abinci. She is cooking food for us. Tana girka mana abinci. What is she doing at home? Me take yi a gida? She is cooking food for us. Tana girka mana abinci. To masu sauraron mu, kada dai a manta a dinga rubutawa kuma ana ƙoƙarin maimaitawa da ƙarfi. Saboda idan kana so ka iya furta abu daidai yadda yake, to sai kana ƙoƙarin faɗan shi da baki. Kuma kada dai a manta, duk wanda ya samu ya ji, idan ku ɗan dinga ƙoƙari kuna practicing ga jama'a haka, saboda practice makes perfect. Mai practicing shine wanda zai iya. To ku yi ƙoƙari kuna gwadawa, kuna gwada yi a tsakaninku, saboda ku samu ku iya da wuri. Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa mu dace. Kada ku manta ku yi subscribing domin samun shirye-shiryenmu akan kari. Kada ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda a nan ne za ku dinga jin da zarar mun ɗora wani sabon darasin, za a dinga sanar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.